So dangane da hatsaniyar da aka samu tsakanin Minista Nyesom Wike da wannan jami'in soja a jiya, ina kallon abun ta fuskoki kamar haka. Na farko, shi Nyesom Wike mutum ne da ya saba da irin abin da ya jiya. Ya saba da hayaniya, ko akan daidai ne ko ba akan daidai ba ne dai, ya saba da hayaniya da nuna pride da nuna isa da nuna iko da nuna ba wanda ya isa sai shi. To a lokacin da ka zama wannan ne ɗabi'arka, to ko da kai ne akan gaskiya, lokacin da za a yi maka makamanciyar wannan ɗabi'ar, to mutane daɗi za su ji. Saboda ka saba yi. Duk wanda yake ganin shi ne, shi ne, shi ne, shi ne, to in aka samu wani guda ya ci nuna ba shi ba ne, to sai ka kowa yana murna, saboda dama waɗanda kake nuna musu su ne ba su taka ma birki ba, kana ganin ka fi su, to yau ga kai ma wanda ya fi ka. Shi yasa a rayuwar nan humbleness is the key, honestly speaking. Be humble kawai. Be humble. Shi kuma sojan nan, like what kowa yana praising ɗin shi, it's very alright. Kowa yana da opinion, kuma gaskiya he is more of right than wrong. Saboda order aka bashi kuma yana kan daidai ne akan abin da ya yi. And what he did was right, of course. To abin da kawai nake lura da shi shine akwai ɗan ɓangaren da ya yi kuskure kaɗan, amma mun rufe ido gaba ɗaya. Wato humbleness ɗin shi bai zama at it should be ba. Jami'i ne kai wannan, kuma ministan Abuja ne, former governor. With all his records, with all what he has been done, perhaps in ma yana da laifuffukan wanda ba wanda bai da laifi misali, I'm not protecting anyone. But as a minister of the state, authoritative somebody like Nyesom Wike, by age, by status, by everything, he should be more humble. Yes, he can resist cewa ranka ya daɗe ba za ka shiga ba, ranka ya daɗe a yi haƙuri. But how he acted, responding, it alarms something. Me yake alarming? Like this guy is specifically designated to perform that task. Kamar like an san jan wuya ne already, to sai aka ce, "Okay, come protect this place. Duk abin da kai, you have our backing." It sound like that. Saboda he is doing it with no any fear. Casually idan ministan Abuja zai zo wuri, kana officer, you cannot stand that rude. You cannot stand that bold. It's hard. Zai iya faruwa, amma it's very hard. To abin da ya faru da shi, it's show of perhaps an ce mai zo kai abin nan ne, kai ne aka san za ka iya. And ensure that he didn't cross, ko me zai yi, nothing will happen. Kun gane irin abun? So yeah, this might be izina ga shi Wike. An fara taka mai birki, amma to the side of the soldier, ko a ce mutane, misali mutane da yawa an gani kuma ɗabi'a ana ɗaukanta ana emulating ɗinta. You should be more humble, especially ko da kai ne kake kan gaskiya, amma in mutum yana gaba da kai ne, you should be more humble, honestly speaking, not that being that rude. In kuka kalli similar case da ya faru da Sanwo-Olu na Lagos lokacin baya da ake ta dawo da bidiyon yanzu, he wasn't that, though approach ɗin ba iri ɗaya ba ne. But ko da officer ne kai, as he approaches you, humble a little. Ba zai dai shiga ɗin ba yadda ka ce ba zai shiga ba. Amma wannan sa'in saɗin zai iya zama wasu suna kallon shi da disrespect. Kuma kamar yadda ake nunawa, wannan incidents ɗin ne babban izinin da na ɗauka a kan shi shine shugabanni ya kamata su mai da hankalinsu, honestly speaking. Mutane fa sun farka, mutane are aware, mutane are now getting up. Kun gane, mutane suna fahimtar yanzu su waye su, menene 'yancinsu, which is our advocacy for long. Kun gane? In ka kalli scenarios da yake faruwa tsakanin 'yan siyasu da jami'ai, ko a ce da common citizens, za ka fahimci cewa mutanen Najeriya are awakening. Mutane suna farkawa, suna faɗaka. Eh, ya kamata mu challenging shugabanni akan abin da suke, which is something that it should be done for long. In ka kalli abubuwa da ɗan jarida, ɗan siyasa zai je interview a mai questions ya kasa ansa, irin wannan abubuwan, irin abun da ya faru jiya ɗin da makamantansu, kamar wannan da ta yi abun nan ga gwamnan Sokoto. I'm not trying to indulge in the issue, babu ruwana da case ɗin, I'm not talking about that for now. Amma yana nuna maka mutane suna faɗaka. To wannan izina ne ga shugabanni. Shugabanni, mind yourselves, honestly speaking. Ku yi abin da ya dace, ku kiyaye al'umma, ku kiyaye doka da oda, ku yi abin da ya dace ga mutanen da kuke wakilta. Domin mutane suna faɗaka. Da jifa ake in ka zo wucewa a mota, da kaza ake yi, da sai dai a yi a bayan idonka. Kai dama ba a yi gaba ɗaya. Aka zo ana yi in za ka wuce a jefe ka, aka zo ana first, aka zo aka fara gulma in ka yi ƙananan maganganu, aka zo ana zagin ka a fili, aka zo in za ka wuce a jefe ka. To yanzu gashi an fara ga da ga ana sa'insa da kai. Me yake nuna maka? Ka faɗaka.
Kai abin da ya dace ga al'umma shine dama aka zaɓe ka kai. Domin in ba kai haka ba ɗin ba, akwai problem. Allah Ubangiji ya ba mu dacewa. Allah Ubangiji kuma ya gyara mana waɗannan matsaloli, ya shiryar mana da ƙasarmu akan tafarki madaidaici.